Asirin mayar da makircin maƙiyi da kariya ta ruhaniya. Duniya fili ce ta jarrabawa, inda ake fuskantar ƙiyayya da makirci ta hanyoyi da dama, ko ta harshe, tsegumi, ko ta ido, kambun baka, ko kuma ta wasu hanyoyin asiri. Wannan taswirar tana aiki ne wajen ruguza duk wani shirin maƙiyi. Fa'idojin wannan taswirar: Ƙaliya makirci, tana sanya duk wani harin da maƙiyi ya kawo ya koma kansa. Back to sender. Natsuwar zuciya, tana sanya kwanciyar hankali a zuciya da hankali, tana kuma kawar da fargaba. Kawar da cikas. Ga mutanen da suke fuskantar cikas a cikin al'amuransu ba gaira ba dalili, wannan taswirar tana zaman bango, hisar na ruhaniya da ke kare su. Yadda za a yi aikin. Lokacin rubutawa, dole ne a rubuta wannan taswirar a cikin sa'ar Mushtari, Jupiter. Wannan sa'ar tana da nasara da kariya da ɗaukaka. Yadda za a riƙa da shi: Bayan ka rubuta ta da kyakkyawar niyya, kana iya sanya ta a aljihunka ko kuma a cikin wallet, purse. Tasiri: Yin hakan zai samar da wani da'ira na kariya a kewayenka, wanda zai sa duk wata muguwar dabarar maƙiyi ta koma kansa. Muhimmar tunatarwa: Nasara tana tattare da tsarkin niyya da ƙarfin yaƙini. Wannan ba wai kawai rubutu ba ne, hanya ce ta ruhaniya wadda aka jarraba kuma aka tabbatar da amfaninta wajen bayar da kariya da buɗi. Domin samun irin waɗannan sirruka kala-kala kuma kyauta, ku bibiyi shafukanmu. Ku duba description da comment section, ku danna link ku shiga. Ku tura wa groups 10 domin amfanin al'umma. Ku yi like da following da rubuta salatin shugaba sallallahu alaihi wasallam a comment.
The world is a place of trials where we face hatred and conspiracies in many ways, through words, gossip, the evil eye, or hidden spiritual means. This spiritual map, Nakush, works to destroy every plan of the enemy. Benefits of this Nakush: Neutralizing conspiracies. It causes every attack launched by an enemy to return to them, back to sender. Peace of mind. It brings tranquility to the heart and mind and removes fear. Removing obstacles. For those facing unexplained setbacks, this map acts as a spiritual fortress, Hisar, that protects them. How to perform the practice. Time of writing. This map must be written during the hour of Jupiter, Mushtari. This hour is associated with success, protection, and glory. How to carry it. After writing it with pure intentions, you can keep it in your pocket or wallet. Effect. Doing this creates a circle of protection around you, causing the enemy's tactics to backfire on them. Important reminder: success depends on the purity of intention and the strength of faith. This is not just writing, it is a proven spiritual method for protection and breakthrough. Please share this with 10 groups for the benefit of the community. Like, follow, and write the Salat on the Prophet sallallahu alaihi wasallam in the comments. To access more secrets, click the link in the description.
الحماية الروحانية ورد كيد الأعداء. الدنيا دار ابتلاء، حيث نواجه العداوة والمؤامرات بطرق عديدة، باللسان، الغيبة، أو بالعين، أو بطرق سحرية خفية. هذا الوفق يعمل على تدمير كل مخططات العدو. فوائد هذا الوفق: إبطال المؤامرات، يجعل كل هجوم يشنه العدو يرتد عليه، رد السحر على الساحر. طمأنينة القلب، يمنح السكينة للقلب والعقل ويزيل الخوف. إزالة العقبات، بالنسبة لمن يواجهون عوائق غير مبررة، يعمل هذا الوفق كحصن روحاني يحميهم. طريقة العمل: وقت الكتابة، يجب كتابة هذا الوفق في ساعة المشتري. هذه الساعة مرتبطة بالنصر والحماية والرفعة. كيفية الحمل: بعد كتابته بنية صادقة، يمكنك وضعه في جيبك أو محفظتك. التأثير: القيام بذلك سيخلق دائرة من الحماية حولك، مما يجعل تدابير العدو ترتد عليه. تنبيه هام: النجاح مرتبط بصفاء النية وقوة اليقين. هذا ليس مجرد كتابة، بل هو وسيلة روحانية مجربة للحماية والفتح. يرجى النشر في 10 مجموعات لتعم الفائدة. قم بعمل إعجاب ومتابعة، واكتب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التعليقات. للمزيد من الأسرار انقر على الرابط في الوصف.
Protection spirituelle et retour à l'envoyeur des complots. Le monde est un lieu d'épreuves où nous sommes confrontés à la haine et aux complots de plusieurs manières, par les mots, médisance, par le mauvais œil ou par des moyens spirituels cachés. Ce sceau, Nakush, travaille pour détruire chaque plan de l'ennemi. Bienfait de ce Nakush: neutraliser les complots, il fait en sorte que chaque attaque lancée par un ennemi se retourne contre lui. Retour à l'envoyeur. Tranquillité d'esprit, il apporte la paix au cœur et à l'esprit et élimine la peur. Élimination des obstacles, pour ceux qui font face à des blocages inexpliqués, ce sceau agit comme une forteresse spirituelle, Issar, qui les protège. Comment procéder? Moment de l'écriture. Ce sceau doit être écrit pendant l'heure de Jupiter, Mushtari. Cette heure est associée au succès, à la protection et à la gloire. Comment le porter? Après l'avoir écrit avec une intention pure, vous pouvez le garder dans votre poche ou votre portefeuille. Effet, cela créera un cercle de protection autour de vous, faisant en sorte que les tactiques de l'ennemi se retournent contre lui-même. Rappel important. Le succès dépend de la pureté de l'intention et de la force de la foi. Ce n'est pas seulement de l'écriture, c'est un moyen spirituel éprouvé pour la protection et l'ouverture. Veuillez partager ceci dans 10 groupes pour le bien de la communauté. Aimez, suivez et écrivez la prière sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam dans les commentaires. Pour plus de secrets, cliquez sur le lien dans la description.